إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke da Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 10 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan tara miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alwabil Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar al-Imam al-Allama Abu Abdullah Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullah ta'ala. Wannan shine darasin mu na 176 cikin wannan littafi, wanda mun fara a sharhin hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, ba mu kammala shi ba lokaci yayi mana. Yace wa fi sahihaini an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yad'u fi salatihi: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات، اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. قال له فقال له قائل: وما أكثر ما تستعيذ من المغرم؟ قال: إن الرجل إذا غرم حدث فكذب ووعد فأخلف. يا zo cikin littafin Bukhari, ingantattun littafai biyu na Bukhari da Muslim, daga Aisha radiyallahu ta'ala anha tace lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana addu'a a sallarsa: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, ya Allah ina neman tsarinka daga azabar kabari, wa a'udhu bika min fitnatil masih ad-dajjal, ina kuma neman tsarinka daga fitinar Almasihu mai shafaffiyar albarka ad-dajjal, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, ina kuma neman tsarinka daga fitinar rayuwa da ta mutuwa. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'tham, Allah ina neman tsarinka daga laifi, wal maghram, da nauyin bashi. Qala lahu qa'ilun, sai mai magana mai fada ya ce da shi: ma akthara ma tasta'izu min al-maghram, abin mamakin yawan neman tsarinka daga bashi. Kala, sai annabi ya ce: innar rajula idza gharima, lalle mutum idan bashi ya masa nauyi, haddasa, sai ya ba da labari, fa kadhaba, ya ƙarya, wa wa'ada, ya yi alkawari, fa akhlafa, ya saba. A mun fara wato sharhin wannan hadisi, mun ce wannan sallar sa'ada nufin a cikin tahiya, sahiyar ƙarshe, bayan ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, yakan yi addu'o'i. Cikin addu'o'in da yake akwai wannan. Nabi yana yin addu'a bayan ya gama tahiya ta ƙarshe, ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, yakan yi wannan addu'a. Da haka fi salatihi a nan ana nufin a cikin tahiyarsa. Mun yi magana akan abin da ya shafi azabul qabr da kuma fitnatul masih Dajjal. Mun tsaya kan gabar fadarsa: wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, ina neman tsarin ka daga fitinar rayuwa da ta mutuwa. Fitnatul mahya wal mamat, al mahya maf'al ne kamar ka ce al haya. Ina neman tsarin ka daga fitinar rayuwa, wal mamat shi ma al maut yana nufin mutuwa. A wana kuma ya iya ɗaukan ma'anar almahya lokacin rayuwar gaba ɗaya, sannan kuma almamat lokacin mutuwa, wato abin da zai biyo bayan mutuwa. Almahya Abin da ya faru zai faru ga mutum a rayuwarsa, al-mamat kuma abin da zai biyo baya bayan rasuwarsa. Zai iya kuma yana nufin al-mahya wal mamat, yana nufin al-mamat din yana nufin halatul ihtidar, lokacin da yazo mutuwa, yana nufin shine lokacin da yake rai yayin da yazo aka zo karɓar ransa, da kuma bayan ya rasu shine al-mamat din, lokacin da ya rasu, lokacin da za a yi masa tambayoyin kabari. Wannan ma an fassara al-mahya da wannan wal mamat da wannan ma'ana, wato kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana neman Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi sabati, ya bashi jajircewa a daidai waɗannan lokutan guda biyu. Lokacin da ya zo mutuwa shine al-mamat din, al-mahya din, lokacin da yake da rai amma ya zo dab da mutuwarsa, lokacin da Allah zai aiko masa mala'ikun mutuwa su karɓi ransa, Allah ya bashi jajircewa ya zanto ya yi kyakkyawar cikawa. Sannan al-mamat shi kuma lokacin da ake masa tambayoyi a kabarinsa. Wannan magana al-Qurtubi, Abu al-Abbas al-Qurtubi ya ambace ta a cikin littafinsa al-Mufhim, jalladi na 200 shafi 208. Ibn Daqiq al-Eid a cikin shi kuma littafinsa Ihkam al-Ahkam yace al-mahya ana nufin fitnatul mahya, fitinar rayuwa, ana nufin abin da zai bijiro wa mutum, abin da zai bijiro wa mutum lokacin da yake rai da rai, irin na fitintunu na duniya, fitintunu na sha'awa, fitintunu na jahilci, na wauta, wanda duk suna cikin fitnatul mahya. A rayuwarsa ta duniya zai iya gamuwa da fitintunu na rayuwar duniya, ita kanta duniyar fitina ce, domin za ta iya bujuro masa da abubuwa na ƙyale-ƙyalenta. Idan Allah bai masa kariya ba, bai masa katanga ba, sai kaga ya faɗa cikin komarta. Haka nan sha'awa-sha'awa jiki na zuciya, abinda ran ɗan adam ke sha'awa, to sautari irin wannan sha'awa-sha'awan sukan ja mutum zuwa ga faɗawa cikin hallaka. Kaga wannan ita ma yace tana cikin fitnatul mahya. Haka nan abubuwan da za su bijiro wa mutum saboda jahilci, saboda rashin sani, ya je ya auka wa abinda ba shi ne daidai ba, shi ma wannan duk yana cikin fitnatul al-mahya. Da wasu abubuwa ne da za su faru ga mutum. Yake cewa wa ashadduha wa a'zamuha wal iyaz billah, yake cewa amrul khatimati inda al-maut, wato mafi tsanani ko mafi girma na fitina za ta samu mutum a rayuwarsa shine abin da zai bujuro masa lokacin da ya zo barin duniya, lokacin cikawarsa. Abubuwan duk da mutum yake hankoro a rayuwarsa shine samu kyakkyawar cikawa, ya cika akan biyar Allah subhanahu wataala, ya cika akan sha'anin da'a ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda Annabi Yusuf ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, ka karɓi raina ina musulmi, ka riskar da ni ga mutanen kirki. Lokacin da Yaqub yake wa ‘'ya'yansa wasiya cewa wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku kuskura ku mutu sai kuna musulmi, mana kada ku yarda mutuwa ta riske ku ba kuna halin masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala da a gare shi ba. Ce to babu fitinar da ta kai fitinar da za ta bujuro wa mutum lokacin cikawa. Saboda haka wani zai cika da kalmar la ilaha illallah, zai cika da kyakkyawan ambato, wani kuma wal iyazu billah sai kaga cewa ƙarshen bai yi kyau ba. Saboda haka Ibnu Daqiq al-Eid ya ce to waɗanda duk yana cikin fitnatul mahya, abubuwan da za su bujurowa da mutum na fitina lokacin rayuwarsa. Ce kuma fitnatul mamat yace ta rayuwa ana nufin alfitna inda al-maut, irin jarrabar da Allah zai wa mutum lokacin da ya zo mutuwa, ta ma tana iya zama a fitnatul mamat din, tana iya zama fitnatul mamat din. Yace an kirawo ta da fitinar mutuwa saboda dab da mutuwar za ta take faruwa, dab da mutuwar take faruwa. Saboda wani abin da duk yayi kusa da wani, ma qaraba shay'u utiya hukmuhu, kamar suke cewa, da abin da yayi kusa da wani abu sai a bashi hukuncin wannan abu da ya kusanta. Saboda haka kaga yace fitnatul mahya sai ta zanto fitinar da za ta same shi gabanin Lokacin mutuwarsa, gabanin kusantowar mutuwarsa. Sannan ya ce kuma tana yiwa fitnatul mamat ɗin ya zama ana nufin fitnatul qabr, ana nufin fitinar kabari ita kanta, fitinar kabari wato jarrabar kabari, jarrabar da bawa zai shiga lokacin da aka shigar da shi kabari, aka tafi aka bar shi. Akwai jarrabawa da za a yi wa ɗan adam lokacin da aka binne shi, ‘'yan uwansa suka tafi suka bar shi, za a yi masa tambayoyi. To wannan ita kanta fitna ce, to jarraba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake cikin hadithin Asma cikin Sahih Bukhari yana cewa innakum tuftanuna fi quburikum mithla aw qariban min fitnati ad-dajjal. Wato za a jarrabe ku a cikin kabarinku, za a fitine ku, fitina ana nufin jarraba, za a jarrabe ku a cikin kaburburanku kwatankwacin ko kuma kusan gwargwadon fitinar Dajjal, ko kusan jarrabar da za a yi wa mutane lokacin bayyanar Dajjal. Saboda haka zai iya yiwa fitnatul mamat ana nufin fitinar kabari, jarrabar kabari. To wani zai iya cewa to ai zai zama akwai maimai, domin a cikin hadisin a farko a ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. To in muka ce fitnatul mamat ana nufin fitinar kabari, kamar an maimaita abu ɗaya ne. To shine suka ce a'a, akwai bambanci, akwai bambanci tsakanin azabul qabr da fitnatul qabr. Ita fitnatul qabr sabab ce ta azabul qabr. Azabul qabr wannan yana faruwa daga fitnatul qabr ne. Ana jarraba mutum ne a cikin kabarinsa, yayin da bai ci jarrabawa ba kuma azabar take biyo baya. Saboda haka ita azabar daban, jarrabawa daban. Saboda haka babu maimai ko da an fassara fitnatul mamat da cewa ana nufin fitinar kabari. Babu maimai dan an faɗi fitinar kabari bayan an faɗi azabar kabari, domin azabar kabari wannan tana biyo bayan fitinar, bayan jarraba wanda za a jarraba bai ci jarrabawa ba. Saboda haka kowa da kowa zai shiga wannan tambayoyi, zai ansa waɗannan tambayoyi. Mumini zai ansa su cikin sauƙi da nasara, cikin aminci da kwanciyar hankali, babu tashin hankali. Amma kafiri da munafiki, wannan shine ansa za ta gagare su, su ne ansa za ta gagare su. To kuma daga nan azaba kuma kabarin za ta biyo baya. At-Tibi a cikin littafinsa Al-Kashif al-Haqa'iq as-Sunan, sharh Mushkat al-Masabih, mujalladi na 3, shafi na 1049, yake cewa yana nakaltowa daga wani malaminsa ne, yana cewa fitnatul mahya, fitinar rayuwa shine a jarrabi mutum da wata jarraba kuma ya kasa haƙuri, ya kasa haƙuri, ya kasa jurewa, ya kasa dangana. Babu wani wanda zai rayu a duniya har ya gama rayuwarsa bai gamu da jarrabawa ba, jarrabawa iri-iri. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin. Saboda ubangiji ya yi alkawarin wannan sai ya samu mutane jarraba iri-iri. To babban wato nasara shine ka ci jarrabawa. Cin jarrabawa shine haƙuri, haƙuri da sallama wa Ubangiji subhanahu wata'ala hukuncinsa. To shi wannan malami yake cewa fitnatul mahya ana nufin Ubangiji ya jarrabe ka ka kasa haƙuri, ya jarrabi mutum ya kasa haƙuri, ya kasa sallama wa Ubangiji hukuncinsa da kaddararsa. Wannan ta sa shi ma ya shiga wasu abubuwa, wani ma ya kafircewa Allah a dalilin wannan, ya butulcewa Ubangiji subhanahu wata'ala a dalilin wannan. Shine yake cewa fitnatul mahya al-ibtila ma'a zawal as-sabr war-ridha. Fitnatul mahya, fitnar rayuwa shine a jarrabu mutum kuma a hana masa haƙuri, a hana masa karɓar ƙaddara. Wal wuqu'i fil afat, ya riƙa aukawa cikin laifuffuka saboda wannan jarrabar da Allah ya masa. Wal israri ala sayyi'at, ya doge akan saban Allah saboda wannan jarrabar da Allah ya masa. Ga mutum ya shiga cikin wani yanayi na jarraba, sai kaga rayuwarsa ta canza, Idan da mutum ne mai yawan zuwa gurin ibada, za ka gan shi a masallaci, sai ka ga ka daina ganinsa, ya kauce wa gurin ibada saboda ba ma ya son shiga mutane. Idan mutum ne wanda yake son karatun Qur'ani, sai daina. Wani ma idan abin ya tsaye tsamari, sai shiga shaye-shaye, sai shiga shaye-shayen ƙwayoyi ko ya shiga shaye-shayen giya. Har na daman su da sanda wai mutum ya shiga damuwa sai ya sha giya, wai ya cire masa damuwa. Kuma da ta tafi sai damuwar ta dawo ta tafi farko, wacce tafi ta farko ma. Ga asarar kuɗinsa ya yi a banza, ya sayi wata giya mai tsada ya sha, amma ba tafiyar masa da komai ba sai cuta da ta ƙara masa a cikinsa. Sannan kuma ga ɗimbin zunubi da yake kansa. To duk wannan yana daga cikin fitnatul mahya da wannan malami yake cewa jarraba ta same shi, ya kasa haƙuri, ya shiga ɗirkaniya, ya shiga saɓon Allah. Wa tarki mutaba'ati tariqil huda, ya bar bin hanyoyi na shari'a. Da yana zuwa masallaci ya daina zuwa, in yana karatun Qur'ani ya daina yi, abubuwa da yake na azkar da waye duk ya daina. Yace fitnatul mahya mamat kuma zai iya ɗaukan su'alu munkarin wa nakir, mutum ya haɗu da tambayar munkarin wa nakir kuma ya ɗubauce, ya tsorata, ya kasa ansawa. Azabul qabr kuma dama wannan ya riga ya gabata. To ya ce wa hadha min al'am ba'da al-khas, bayan a baya can an faɗi azabul qabr, to kuma aka sake faɗar fitnatul mamat. Fitnatul mamat, azabul qabr ta shiga ciki ai. Saboda haka akan kawo abu a fayyace, sannan kuma a kawo shi a dunkule daga baya wanda zai ƙunshi na bayan. Sannan ita ma fitnatul mahya, fitinar rayuwa, ai fitnatul masih dajjal ai tana ciki. Saboda haka ita ma zikrul am ne ba'da al khas. Sannan ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'sam, ya Allah ka tsare ni daga zunubi. Al-ma'sam wasu suka ce ana nufin al-ithm, zunubin kansa. Wasu suka ce ana nufin abin da zai haifar da zunubin. Allah ka tsare ni daga abin da zai harfe min da zunubi, ko da shi ba zunubi ba, amma in ya zan zai zan sanadiyar aukawa cikin zunubi, to Allah ka tsare ni daga shi. Saboda ka zai iya zama al-ma'sam ana nufin al-ithm nafsu, shi kansa zunubin. Zai iya zama ma yujibu al-ithm ko ma yaqtadi ko ma yaɗu ila al-ithm, abin da zai ja zuwa ga zunubin shi kansa, zai iya ɗaukan duka biyu. Saboda haka yana neman Allah ya tsare shi daga aukawa zunubi ko kuma aukawa abin da zai ja shi zuwa ga zunubi. Allah ya tsare shi daga dukkan waɗannan abubuwa. Sannan wa min al-maghram, Allah ya tsare shi daga wal maghram, Allah ya tsare shi daga nauyin bashi, wato bashi yayi masa nauyi. Al-maghram ce am tas'aluhum ajran wa hum min maghramin muthqalun. Am tas'aluhum ajran, ko kana neman su da wani la, kana tambaye su wani lada ne, alhalin su bashi ya musu nauyi. Saboda ga bashi ya musu nauyi, kana kuma cewa su baka wani abu, shi yasa suka ƙi yin imani. Saboda al-maghrib, akwai wanda suka fassara al-maghrib da zunubi da ma'asi, to amma wannan zai zama akwai tikrar, saboda al-ma'sam shine zunubin ko abin da zai kai ga zunubi. Al-maghrib kuma ya fi dacewa ya zama wani abu musamman ma ƙarshen hadisin yana nuna cewa bashi ake nufi a nan, ba zunubi ba. Saboda ana nufin bashi. To wani irin bashi? Ka ji buƙata ta taso ka nemi bashi ka ci ka biya, shi ake nufi ko wani bashi? Wasu malamai suka ce abin da ake nufi bashin da baya da kyau, bashi mara kyau, bashin da Allah subhanahu wataala baya son sa, kamar mutumin da zai karɓi bashi da ruwa. Kaga wannan bashi ne da Allah baya son sa, bashi ne da yake jawo fushin Allah. To Allah ya tsare shi daga irin wannan bashin da Allah baya so, ko kuma bashin da zai yi ya kasa biya, bashin da zai ci ya kasa biya. Shi ma wannan yana daga cikin abin da ya nemi tsarin daga gare shi. Ko bashin da yake zunubi ne a karan kansa, ko da zai iya biya.
Zai ci bashi amma zai biya. To Allah ya tsare shi da bashin da zunubi ne a cikinsa, bashin da zai haɗa da kuɗin ruwa a ciki, ko wani abu na saban Allah, ko wani sharaɗi da Allah baya so. Allah ya raba shi daga wannan bashin, ko kuma bashin da zai ce kasa biya, ya ci bashin ya kasa biya, to shi ma Allah ya raba shi da wannan bashin. Wasu suka ce ana nufin kowane bashi ba, saboda shi kansa bashi in yayi yawa to yana dawo wa mutum damuwa, ko da zai iya biya, ko da zai iya biya zai jawo masa damuwa. Duk sanda zai gamu da wata nan da ya ci bashin su lokacin biyan yayi bai biya su ba, to zai shiga takuwa, ko da nan gaba zai iya biyan su. Wannan shine ghalabatu dayn da annabi ke neman tsari a kansa, rinjayar bashi, bashi yayi masa nauyi har ya rinjaye shi. Saboda haka kalmar maghram a nan duk za ta ɗauki waɗannan ma'anoni. Don haka annabi yana neman tsari daga bashin da ba zai iya, da bashin da zai sama saban Allah a ciki, ko kuma bashin da zai zanto ba zai iya biya ba, ko kuma bashin da zai masa yawa ya masa katutu ya dame shi, ko da a hankali a hankali zai iya warwarewa. Duk wannan yana ciki. Amma bashi in ya zama na bashi ne mai sauƙi, kuma mutum ya saba karɓar irin wannan ya biya cikin sauƙi, baya tayar masa da hankali, kuma baya cin bashin dan ne ya yi cuta, wanda babu komai. Wannan irin wannan babu wani abu. To annabi yana neman tsari daga waɗannan abubuwa da aka ambata. Sai ce faqala lahu qa'il, sai wani ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wa annabi wannan magana shine ita na Aishan kanta, kamar yadda zo a cikin ruwayar Nasa'i. Nasa'i ya ruwaito hadisin a ciki sai take cewa faqultu ya Rasulullah ma akthara ma tasta'izu min al-maghrib. Saboda ita ce mai tambayar. Anan sai ta ɓoye kanta, ko kuma shi mai ruwaya ya ɓoye ta. Yake cewa ma akthara bi fathi ra, ma akthara, domin fi'il ta'ajjub ne anan, ana nufin kamar mamaki ne. Ma tasta'izu, ma dinnan masdariya ce, kamar tana cewa ma akthara isti'azataka, neman tsarin nan naka daga bashi, da wato yawan neman tsarin da kake na bashi abin mamaki. Tana mamakin annabi sallallahu alaihi wasallam ya irin wannan, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya wadata shi, wace ba wajadaka a'ilan fa aghna, kuma ya same ka baka da shi ya wadatar da kai. Allah subhanahu wataala ya wadatar da annabi wadata ta samu da kuma wadata ta zuci, duka biyun Allah ya haɗa masa. Saboda haka yakan bayar kyautar wanda baya tsoron talauci, yakan yi haƙuri kuma da rashi lokacin da abin ya yanki. Saboda haka yakan samu ladan kyauta, yakan samu kuma ladan haƙuri da gudun duniya. To sau take mamakin yawan wannan neman tsarin Allah da yake yi daga bashi. Me yasa? Me yasa? To shine sai annabi yake ce mata ga dalili, innar rajula, ar-rajul anan ana nufin aljins, ana nufin mutane, amma ana nufin galibin mutane, galibin mutane idza gharima ay idza lazimahu ad-dayn, idan bashi ya masa nauyi ya nauye shi, wato har ya zanto ɗabi'arsa shine koyaushe cin bashi, baya zama bai ci bashi ba, bini bini ya nemi bashi, saboda ya zama bashi ya lazimce shi, ya zama masa ta'adarsa, ya zama masa ɗabi'arsa, a kowane yanayinsa sai ya ci bashi. To galibi irin waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innar rajula idza gharima haddatha fa kadhab. Haddatha to zai riƙa ba da labari kuma yana ƙarya. Yayin da zai haɗu da wanda ya ci bashinsa bayan ya sa masa wa'adi kuma wa'adin ya cika, suka yi kicibis, ina alkawari, to dole zai shiga tunanin abin da zai kare kansa. To ƙarshe ya shiga ba da wani labari, eh daman ina so in zo in same ka a gida, akwai wasu kuɗaɗe da nake jira, na zata ma yau zan same su, kai na jiya ma za a kama, amma kaga Allah bai nufa ba, ba sun zo maka bayani, kuma duk ƙarya yake, ba wani kuɗi da yake jira. To kawai yana ba da labarin ne dan ya kare kansa, ya samu mafita. To shine haddatha fa kadhab, sai ya ba da labari amma ƙarya zai shigar. Sana wa'ada fa akhlaf, ya alkawari amma ka jira ni nan da kwana biyu na tabbata zan samu abin nan, na ma ce maka kwana biyu ne dan kada in ce maka gobe kuma a samu dan akasi, shi yasa ma na ce kwana biyu, amma na fi zaton ma goben nan ma za a samu abin nan. Saboda haka kwana biyu na ayi sati biyu, ayi wata biyu shiru, shine wa wa'ada fa akhlaf. Annabi yana cewa to kaga abinda bashi in yayi yawa yayi wa mutum katutu yake jawo masa, abu ne mai muni a gurin, zai jawo masa fadawa cikin ɗabi'u irin na munafici. Nabi na cewa ayatul munafiq thalath, hadisin Abdullahi ibn Umar, alamar munafiki uku ce. Ta farko, idza haddatha kadaba, ne zai ba da labari sai ya hai ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, in zai yi alkawari ba zai cika ba, zai saba. Wa idza tumina khana, wani sanda aka bashi amana zai ci amana. To kaga ashe idan har bashi zai kai ga mutum, zai kai mutum ya sifantu da sifa ta munafici, to kaga abin a nemi tsarin Allah daga bashi. Wannan ansa da ya bata dalilin yawan neman Allah ya tsare ni daga nauyin bashi, saboda gudun fadawa cikin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'sum, Allah ya katange shi, ya tsare shi, ya tsare gabansa da bayansa, ya wanke zuciyarsa, ya kakkaba duk wani rabon shaitan daga cikinsa tun yana ɗan shekara 4 kafin ma abin nan ɗinsa, lokacin yana badiyatu a Halimatu, gurin Halimatu Sadiya, Allah ya aiko mala'iku suka fafe zuciyarsa, suka cire rabon shaitan a ciki. Haka aka yi kuma wannan hadisa ta sake faruwa, an tsabtace shi gaba ɗaya. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka dhikrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Wannan ni'imomi ne da Allah yake gaya masa, ya yi masa, ya yarwata kirjinsa, babu wani abu na jin shakku ko wato tantama da yake cika masa zuciya. Zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wasai take, babu wani abu na tantama ko shakka a cikin ta. Lam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, muka sauke maka duk wani nauyi, babu wani abu na laifi tare da kai, duk mun yayi maka su. Alladhi anqadha dhahrak, wanda ya nauyayi bayanka duk mun cire maka. Wa rafa'na laka dhikrak, muka kuma ɗaukaka ambatanka. To amma kuma shi yake waɗannan addu'o'i. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'tham wal maghrib. Annabi yake waɗannan addu'o'i duk da cewa shi fa Allah subhanahu wataala ya riga wanke shi. Ba a wace yake magana azabar kabari tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babu wannan magana, babu wannan fitinar fasihud dajjal. Annabi cewa in ya bayyana ina dare ku banni da shi. Saboda kaga ba abin da zai yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sannan babu maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitinu a rayuwarsa ko kuma bayan mutuwarsa, ko kuma nauyin bashi ya sa shi idza haddatha kadhaba wa idza wa'ada akhlafa, ba zai yiwu ba. To amma kuma yana yin wannan addu'o'i. To shine malamai suka ce akwai iskal. Annabi yake neman tsari daga abubuwan da shi an san Allah ya tsare shi, ya gafarta mishi. To shine malamai suka ba da ansoshi daban-daban. Wasu suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam qasada at-ta'lima li ummati, ya yi haka ne don ya koyar da al'ummarsa, saboda duk masoyinsa zai yi koyi da shi. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'ar, zaka so koyi da shi. Saboda haka yana yi ne don ya koyar da al'ummarsa abin da za su riƙa yi. Gashi kuma mun koya. Sannan wasu suka ce har ila yau tana yiwa yana yin wannan addu'an ne amma mu yake wa. Yana cewa Allah ka yi mun, amma yana nufin ka yi wa al'ummata. Saboda haka mu yake ma wannan addu'ar, Allah ya tsare mu daga waɗannan abubuwan. Wasu suka ce yana yin wannan ne suluki at-tawadu wal ubudiyya wa izhari al-iftiqar ila Allah. Yana yi ne dan yayi nuna tawadu'unsa, nuna shi fa bawa ne a gurin Allah, kuma shi ba zai gushe ba mai buƙata ne a gurin Allah. Saboda haka ko da Allah ya ce ya wanke shi, ba zai ƙi nuna shi bawan Allah ba ne, ba zai ƙi nuna buƙatarsa a gurin Allah. Domin nuna buƙata a gurin Allah shine alama ta ubudiyya. Ba darajar da ta kai ka zama bawan Allah. Me yake tabbatar da bautarka ga Allah, ubudiyarka ga Allah shine ƙoƙarin nuna buƙatarka koyaushe wajensa. Haka Allah yake so. Saboda haka wannan buƙatar tasa a gurin Allah da yake son ya nuna shi yasa ya ci gaba da yin wannan addu'ar, ko da an ce an ansa masa. Saboda haka zai ci gaba da nuna buƙatarsa a wajen Allah, zai ce da an samu ba to shikenan na daina nema a wajensa. Ga wanda zai ce ai dole ma ya mana. Ko da ce dole ma ya mana ba. Saboda haka wasu suka ce wannan ce ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi don ya nuna kwaɗayinsa a gurin mahaliccinsa. Kuma ko da an ce an ansa masa duk buƙatunsa, yawan yin shi kansa ibada ce. Ko da Allah ya jiya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da ka roƙa an maka, amma duk da haka ya ci gaba da roƙon Allah waɗannan abubuwan su ma ibada ce. Don addu'a'u huwa al-ibada. Da ce addu'a ibada ce. Shi yasa shi bawa yakan yi addu'a ko da ba zai halarto samun buƙatarsa a nan take ba. Wasu daga cikin malamai suka ce wani lokaci Allah yakan jinkirta karɓar addu'ar bawa dan yayi ta yi yana samun matsayi a gurin Allah. Allah ya buɗa masa ƙofar yin addu'ar, ya jinkirta masa biyan buƙatar dan ladan da zai samu da matsayin a gurin Allah ya ƙara ɗaukaka. Saboda haka addu'ar ba ta tafiya a banza. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ce ku roƙe ni in an samu ku, sai ce lalle waɗanda suke girman kan kai wajen bauta mu. Kaga ashe addu'a bautar Allah ce. Wanda ba zai yi addu'a ba kenan girman kai ne hana shi addu'a. Saboda haka suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya san cewa an ansa waɗannan addu'o'i nashi, amma zai yi ta maimaita su duk sanda ya sallah. Kafin ya yi sallama sai wannan addu'ar, ba don komai don ya samu ladan da suke cikin wannan addu'a kuma ya samu ɗaukakar daraja. Sannan mu kuma al'ummarsa, yayin da za a ce mana ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama duk da matsayin da ya samu da addu'arsa da ta samu karɓuwa, ta samu shiga da buƙatunsa da Ubangiji ya biya masa na duniya da lahira, amma yana yawaita wannan addu'ar, kaga akwai kwaɗaitarwa gare mu kenan. Kamar yana ƙara mana, wato yana ƙara ziga mu kan cewa to mu ma mu tashi tsaye, ba mu da wannan garantin Shi da yake da garantin bai bari ba, ballantana waɗanda ba su da wannan garantin. Ya nemi tsari daga fitnatud dajjal, ko dai saboda ya ko dai kasance kafin Ubangiji subhanahu wata'ala sanar da shi cewa ba zai riske shi ba, don akwai sanda ya san cewa ba zai riske shi ba, ba abin da ba ya da tabbacin zai riske shi ko ba zai riske shi ba. Yake cewa in yakhruj wa ana fikum fa ana hajiju. Kaga in har ya bayyana ina cikin ku, to ni zan je muku da shi. Ko kuma ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka faɗa a maganar farko da ta biyu, Annabi yana yi ne domin koyar da al'umma. Saboda haka al'ummarsa za ta buƙaci neman tsari daga waɗannan abubuwa guda biyu. Sai hadisi na gaba, hadisin Abdullahi dan Umar. Wa fi sahih Muslim an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kana min du'a'i an-nabi sallallahu alaihi wasallam: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli 'afiyatik wa min fujaa'ati ni'matik wa min jami'i sakhatik. Wa fi sahih Muslim, ya zo cikin sahih Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, yake cewa ya rasu, yake cewa kana min du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance daga addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik, ya Allah ina neman tsarinka daga gushewar ni'imarka, wa tahawuli afiyatik, da juyewar lafiyar, wato lafiyar da kake bayarwa, wa min fuja'ati niqmatik, da azabarka ta basata, wa min jami'i sakhatik, da kuma dukkanin abubuwan da za su saka fushi, abubuwan da za su fusata ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah daga waɗannan abubuwa guda huɗu. Abu na farko, zawalun ni'ma. Allah ya bawa ni'ima, kuma ni'imar nan ta zo ta gushi. A nan an ce ni'ima, ni'ima a nan mufradi ne, to ana nufin ni'ima ɗaya. Wasu malamai suka ce an yi amfani da mufradi aka ce ni'ima, ba a ce ni'am ba, kamar yana neman Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi kada a waye gari babu wata ni'ima tare da shi, ko da ɗaya ce. To amma dai wannan wajihin yana da rauni. Ni'ima a nan ismul jins ne, mufrad ne mudaf, mufrad mudaf yana ɗaukar ma'anar umum. Saboda duka wata ni'ima ta shiga. Saboda yana neman tsarin Allah subhanahu wata'ala daga dukkan wato gushewar kowace irin ni'ima da Allah zai masa, kowace ni'ima kada Allah ya kawo dalilin gushewarta, domin abin da zai jawo gushewarta shine sabawa Allah. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah baya canza wa mutane ni'imar da ya musu sai sun canza kawunansu, wato sai sun canza daga da'a sun koma ga saban Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah kada ya kawo gushewar ni'ima, domin gushewar ni'ima tana nuna akwai wani abu da ya faru na saban Allah. To Allah kai ya jarabe shi da fadawa cikin wannan. A nan ni'ima ta ƙunshi duk kowace kalar ni'ima, kowace kalar ni'ima. Mafi girman ni'ima ita ce ni'ima ta addini, ni'ima ta imani, ni'ima ta musulunci, ni'ima ta ilimi, ni'ima ta lafiya, ni'ima ta wadata, ta samun abin da mutum zai ci ya sha, ta zaman lafiya. Wannan duka ni'imomi ne. Akwai ni'ima na addini, akwai kuma ni'ima na rayuwa. Ni'ima ta addini ita ce mafi girmanta, shine ni'ima ta imani. Saboda mafi haɗarin ni'ima da za ta rabu da ɗan adam ita ce ni'imar imani. Tun yana mumini ya waye gari ba mumini ba. Wannan ita ce mafi girman ni'imar da zai rasa, ya rasa ni'ima ta imani, wani abin ya zo ya tafiyar masa da imaninsa, ko ya rasa ni'ima ta istiqama, Tsayawa akan hanyar Allah kyam, ba tare da bin shaidanu ba, ba tare da bin soyayyen zukata ba. To kaucewar wannan ni'imar shine fadawa cikin saban Allah, daga da'ar Allah ya koma sabawa Allah. Wannan shine mafi munin ni'imar da zata wato bawa zai rasa. To duk yana neman Allah ya tsare shi daga wannan. Sannan ni'ima ta bautar Allah, zanto mutum ne mai ƙoƙari wajen bautawa Allah. Kawai a waye gari ya yi watsi da bautar Allah, ya bige da shashanci da ɓata lokacinsa kan abin da ba zai amfani shi ba. Ko ni'ima ta kyawawan ɗabi'u, mutum ne mai kyawawan ɗabi'u, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai yafiya, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai kyautatawa, mai girmama manya, mai girmama na gaba da shi, mai tausayin na ƙasa da shi, halaye masu kyau. Lokaci guda ya juye ya zama wani abu daban, zama mutum ne mafaɗaci, zama mutum ne marar gaskiya, zama mutum ne macuci, mayaudari. To duk wannan canzawan ni'ima ce. To yana neman tsarin Allah daga wannan. Wasu malamai suna cewa an-ni'ma ana nufin kullu mula'im tuhmadu aqibatu, kullu mula'imun tuhmadu aqibatu. Duk wani abin da ya dace da rayuwarka, wani abin da Allah zai maka ya dace da rayuwarka, kuma sannan ƙarshen al'amarin sai zama da kyau, mai kyau. Ka samu wani abu a nan kuma a lahira ka mori wannan abin ko ka mori kyakkyawan sakamako a ƙarshe. Suka ce wannan ita ce ni'ima. To kaga a bisa ga wannan tarifi na ni'ima, la yakunu lil kafiri ni'ma. Kafiri bai da ni'ima kenan. Duk wani abu na jin daɗi da yake cikinsa to istidraji ne, ta lalace ubangiji yake masa, saboda ƙarshen ba kyau yake ba. Saboda haka zai ji daɗi ne a nan ya more, amma in ya je lahira kuma والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. Suna jin daɗi, suna morewa, yatamatta'una suna morewa, wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am, suna ci kamar yadda dabba take ci. A ƙarshe Allah ce wan naru maswal lahum, wuta ce makomarsu. Kaga wannan abin da suka ji na jin daɗin duniya ya zama ba ni'ima ba, saboda ƙarshen bai yi kyau ba. A nan da yake neman tsarin Allah daga gushewar ni'ima, daidai yake da yana neman tsarin Allah daga fadawa cikin saɓon Allah. Domin babu abin da yake tare ni'ima ya tsare ta ya hana ta gushewa sai biyar Allah subhanahu wata'ala da godewa Allah kan ni'imarsa. Ashe ya ce ya Allah ka tsare ni daga gushewar ni'ima, kamar yana cewa ya Allah ka tsare ni daga fadawa cikin saɓon Allah da rashin godiya da butulci wanda za su jawo ni'imar ta gushe. Saboda babu abin da yake riƙe ni'ima kamar biyayya ga Allah subhanahu wataala da gode masa da yin abin da yake so da wannan ni'imar da Allah ya baka. La in shakartum la azidannakum, ba ma wanda ka samu sabuwa ba, tsohuwar ba, har sabuwa ma Allah sai kara maka. To yayin da mutum yayi akasi, Allah ya bashi ni'ima kuma ya butulcewa Allah subhanahu wataala, to ana ubangiji yana iya jarraba sai ya ƙwace ni'imar da ya bashi. Saboda annabi da ya ce Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik, kamar yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-wuqu'i fil ma'asi allati hiya sababu zawali ni'am. Allah ka tsare ni daga aukawa cikin saban Allah wanda zai jawo gushewar ni'ima. Ce idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am. Idan kana cikin wata ni'ima to ka kiyaye ni'imar ka, ka kula da ita, domin saban Allah yana gusar da ni'ima. Fa hudha bi ta'ati rabbil ibadi wa rabbul ibadi sari'un niqam. Ka kewaye ni'imar nan taka, kai mata shinge da da'ar Allah. In ka kewaye ta da'ar Allah to ba za ta gushe ba. Ka riga tuna cewa ubangiji fa mai saurin kamu ne ga bawansa da ya saba masa. Saboda babu wata ni'ima da Allah ya wa bawa ta gushe sai a dalilin zunubi. Wala hallat wala zalat ni'matun illa bi dhanb wala hallat niqmatun illa bi dhanb. Da sanda wata ni'ima ta gushe, to akwai wani abu da aka yi wa Allah ya kawar da ni'imar. Duk sanda wata azaba ta saukar wa mutane, to akwai wani abu da suka yi wa Allah ya saukar musu da wannan azaba. Sayyidina Ali yana cewa ma nazala bala'un illa bi dhanb wala rufi'a illa bi tauba. Ba wani bala'in da ke sauka ga bayi sai saboda zunubinsu. Sannan kuma ba a ɗauke wannan sai da tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. A cikin littafin Adda'u wad-Dawa wal Jawabul Kafi, Ibn al-Qayyim yana lissafo abubuwan da sabon Allah yake haifarwa bawa ko yake haifarwa da al'umma. Yana cewa wa min uqubatiha annaha tuzilu an-ni'am al-hadira. Yana daga cikin uqubar sabon Allah da yake wa bawa ko yake wa al'ummar da ta dimanci sabon Allah, shine wannan sabon Allah yana gusar da ni'imomin da ake samu da ake ciki. Wa taqta'u an-ni'am al-wasila, ni'imar da za ta zo ma ta gatse ta. Saboda ka wadda ake ciki ta kawar da ita, wacce take zuwa kuma a dakatar muku da ita. Fa tuzilu al-hasil wa tamna'u al-wasil, wanda ake da shi ta kawar da shi, saban Allah ya kawar da shi, sannan wanda zai zo shi ma a dakatar da shi, a ce an yanke subsidy. Saboda ka ba fa inna ni'amallahi ma hufiza mawjuduha bimithli ta'atihi. Yake cewa ni'imomin Allah babu abin da yake tsari ni'imar da ake ciki kamar yi wa Allah da'a. Walastujliba mafquduha bimithli ta'atihi. Sannan wanda ba a da ita babu abin da yake jawo muku ita kamar da'ar Allah. Yace fa inna ma indahu la yunalu illa bi ta'atihi. Abin da yake gurin Allah ba a samun shi ta hanyar da'a. Ash-Shawkani, Muhammad ibn Ali Ash-Shawkani, a cikin littafinsa Tuhfatul Zakirin, shafi 421, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman Allah ya tsare shi daga gushewar ni'ima, li'anna dhalika la yakunu illa inda adami shukriha, saboda ba a rasa ni'ima sai a dalilin rashin godiyar Allah, wa adami mura'ati ma tastahiquhu an-ni'am wa taqtadihi min ta'diyati ma yajibu ala sahibiha min ash-shukri wal muwasat, da abin da kuma yake faruwa na rashin kula da abin da wannan ni'imar take buƙatar a kula da shi, na fitar da haƙoƙin da yake cikinta da taimako da godiya ga Allah. Yace wa ikhraju ma yajibu ikhraju, da fitar da abin da ya wajaba a fitar daga cikinta. Nabi ya nemi tsarin Allah daga wannan. Sannan wata hawula afiyatika, da canzawar lafiyar da ka bayar. Babu abin da ɗan adam yake so ya samu ya nutsu da shi, ya samu nutsuwa da shi irin al'afiya, ya samu lafiya, ya samu lafiya a jikinsa, a gangan jikinsa, ya samu lafiya a rayuwarsa, da zaman lafiya a cikin rayuwarsa. Wannan babbar ni'ima ce da bawa yake buƙatarta a cikin kowane yanayi. Rayuwarsa ba za ta ji daɗi ba idan Allah ya zare masa lafiyar jikinsa, gangan jikinsa ya zanto ba ya da lafiya, ba zai ji daɗin rayuwarsa ba. Ko me ka bashi zai iya haƙuri da abin da za ka bashi inda za a bashi lafiyarsa ta dawo, ko nawa ne. Saboda in ma wani matsayi ne yake kai, ce a sauke ka daga wannan matsayin amma a dawo da kai garau, zai yadda, zai yadda. Amma a ƙwace lafiyar a bar masa matsayin, ba zai so ba. Saboda haka afiya wani abu ne da ɗan adam yake buƙata. To a ce mutum yana cikin wannan lafiyar ta jikinsa, yana cikin kuma zaman lafiya a yanayinsa, kawai ta juye ta birkice, a jarrabe shi da cututtuka a jikinsa, a jarrabe shi da rashin zaman lafiya, a Jarrabe shi a idansa ko a ganinsa ko a jinsa. Babu shakka wannan ba ƙaramar musiba ba ce. Wannan gabar insha Allah a karatu na gaba za mu ci gaba. Lokaci yayi, abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.